Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Babun ma ja'a fi khatamin nubuwati. Wannan babun shine zai ma bayani akan hatimin manzon Allah, hatimin da yake na annabta, ya yake, a ina yake, ya sahabbai suka faɗi yanda yake. Duka wannan babun zai ma bayani. Shine ya ce a sharar fage kafa a shiga cikin hadisin, Allah ya sanya wa manzon Allah wannan hatimin ne a tsakanin kafaɗinsa na baya, ba sama ba ko ta nan, a ta baya. A nan Allah ya sa wa manzon Allah wannan hatimin. Ya ce malamai sun yi matsaya akan wannan alama ce ta alamar wannan manzo ne a ciki. Sai dai kuma ya ce an yi saɓani wanda ake ganin an haife shi da shi ne, ko kuma daga baya ya zama manzo ya same shi, ko kuma ya kafin manzo ya same shi. Ya ce wannan an yi saɓani a wurin rawaitar haka. Shi ne ya ce amma wasu sun ce lokacin da Jibrilu ya zo, lokacin da suka je kiwon nan, ya kwantar da shi, ya tsaga ƙirjinsa, ya cire mai rabo da ake cewa na daga shaiɗan. To an ce wasu sun ce daga wannan lokacin ne aka mai wannan hatimin na annabta. Sannan ya ce hatimin an yi shi ne a kafaɗarsa ta baya haka kenan, nan bayan. To shi hatimin ya fi kusa da ɓangaren hagu, inda in ka saita shi za ka ga yana saiti da zuciya ne. Za ga hatimin idan ta nan ne, in ka koma ta baya daidai inda ta nan yake ta haka, za ga yana saiti da zuciya ne. To a nan hatimin yake, ya ɗan yi ɓangaren hagu kenan, ba wai tsakiyar kafaɗa ba, tsakiyar kafaɗu ko kuma ɓangaren dama ko hagu. Ya ce sannan hatimin an tabbatar wani yanki ne na daga nama, wanda a cikin hadisin za ka ji an rawaita idan ka ɗan taɓa shi ma za ga kamar yana raurawa, kamar irin ƙwan 'yar kurciya haka yake a bayan ɓangaren hagu na kafaɗarsa. Sannan ya ce zai zo ma inda Salman Farisi yake baka bayanin hatimin cikakke. Wannan shine sharar fage na babin da zai bayani akan hatimin manzo Allah. Yanzu saura hadisai na
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.